Mara lafiya je asibiti, ko mace ko namiji, sai a samu sakacin ma'aikatan asibiti, in ma likitocin, in ma nurses, har mutum ya mutu a hannunsu. Laifin hukumar asibitin ce, ko laifin likitocin, ko laifin nurses da aka ce su sanya masa drip da wasu abubuwa, ko kuma laifin dangin mara lafiyan da ba su kawo shi asibiti da wuri ba? Wa za a karɓi diya a hannunsa? Za a karɓi diya a dangin mamacin? Hakikanin gaskiya, harka asibiti, wato musamman in ka duba zamanin yadda ya duba, wato dole mai aiki asibiti sai ya rantsuwa akan kula da rayuwar mara lafiya. Alƙawari suka yi, in ma suka yi wa gwamnatin Najeriya ko suka yi wani dodo, amma dai Allah ya san sun yi alƙawari, ko mun san ana yi ba daidai ba. To mu kuskuren mu a wajensu ba mu kawo shi da wuri ba, har sai an kawo musu bawan Allah ba za su iya kula da shi ba, ko ya fi ƙarfinsu. To don irin wannan ne, kowa ya san lissafi. Kamar da ke jin labari, wani magani ne mutum, wani namiji ya sha don ya samu extra power. Da ya sha ya overdose, da ya overdose abin bai kwanta ba, kuma ana so a kai shi asibiti kafin ya awa kaza, shi ya kai awa 8 ma bai je, saboda abin sai lalace. To haka wannan laifinsa ne. To akwai laifin mu tabbas. To amma idan mutum bai da lafiya yake zuwa asibiti, ya yi laifi? Inda zai laifi, bai kawo tawakkali a ransa ba, bai mai da rayuwarsa ga Allah ba. In ya ce shi ba zai sha magani ba, Ubangijin da ya sanya masa shi zai ɗauke masa. Wannan ya yi daidai. Amma in bai san wannan sirrin ba, bai san wannan karatun ba, ha kawai ya ƙi zuwa asibiti, to wannan sai Allah tambaye shi akan hakkin ransa, me yasa bari ya mutu? To kuma ana samun lokaci a kawo mara lafiya asibiti, likitocin nan inda sun samu dama suka kula, za su yi taimako, za su yi can rayuwarsa. Sakaci ko albashi ba a ƙara ba, ko wani abu dai, ɗan adam ya hau sababi, wani sababin wato san akwai mai murya ma in ya je kai shiru sai ya mutu, sai ya mutu saboda ato muryarsa. To hakika wannan wanda suka taimaka ya mutu, abin na kansu. Wannan wa ya taɓa tambaya ta akan wata mata tana da ciki. Sai suka ɗauka cikin bebin ya mutu. Sai ce, "Kina jin motsi?" Ta ce ba ta daina jin motsi. To akwai yadda ake idan yaro ana so a fito da yaro cikin sauƙi, sai a sanya masa wani abu ya dagargaza namansa ko ya motse kan ya matse cikin sauƙi, sai a zaro shi. Hukunci akan me? Da ya mutu. Ai wallahi da aka zo aka yi wannan kan ya matse, aka jawo shi, ana ganin sai hannu na motsi. Wannan tabbas likitocin da suke wannan hukunci, wannan kisa ne ghairu amd, ba da gangan ba, amma kisa ne, kisa ne. To akwai wanda suke kuma da gangan din, akwai wanda ake sakaci, rashin kulawa. To duk likitan fa da ya yi sanadiyar mutuwar wani saboda kin shi kansa bai gane karatun sosai ba, ya zo kuma zai ɗabbaka karatun da yake ba daidai ba akan mutane. Ana wannan abu ya ce duk likita ya gane karatun likitanci ba gaba ki ɗaya, dole wani ji ya iya, wani ji bai iya ba. To sai aka zo masa inda bai kware sosai ba, to abin ya faru. Kamata ya ja da baya ba wanda ya kware yayi, ya kashe mutum ya mutu a hannunsa, tabbas ya jawo. Kamar da aka samu wani asibitin, ba sai na faɗa asibitin ba, ga maganin da zai bayar, ya kuskure ba da maganin da ba daidai, musamman masu hypertension. Mu yan uwanmu da dama musu kawai mun shiru, mun yafe, mun bawa Allah. Ga maganin da zai bayar, jini ya yi ƙasa ko jini ya yi sama ya sako, sai ya ba da maganin da ya yi ƙasa ya sake ƙasa kuma, daga sama ya sake ƙasa. Duk ba a so jini ya sama, ba a so kuma jini ya ƙasa. Wannan kaddara ce Allah ya hukunta a hannun bawan Allah nan, amma a bisa kuskurensa. Ya gane tabbas ya je ya azumi guda 60, ko ya siyo baiwa, ko ya siyo baiwa ya yanta ta. Amma ana kuskure, shi yasa ba aiki da yake da babban lada muke da babban hadari kamar aikin likitanci da nasu. Nan da za su lalata mutum, su lalata rayuwarsa gabaki ɗaya. Allura ɗaya a yan mutum a jijiya ya daina takawa har abada. Kuma da suka kyakkyawan niyya suka ceci rai, sun samu lada. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a.
Wanda ya raya rai kamar ya raya rayuwa ne gaba ki ɗaya. To aiki ne na alkhairi. To lallai mu ma ya kamata a ce mu kula mara lafiya a kai shi asibiti akan lokaci. San bawa Allah komai. Mu sani ce fa life, rayuwar nan ba ta hannun likita. Likita ba da iko rayar da taimako zai yi. Inda Allah ya rubuta mutum zai mutu, ajalinsa yana nan, zai mutu, zai mutu a asibiti ko a hannun likita ne ko na zuwa ne wance. To amma idan likita ya ganganci, tabbas akwai haƙƙi. Inda gangan ne, akwai mutumin da na ji labari, wani ɗan likita ne ya bari ya tafi America, ya tafi America yake cewa ya kashe 'yan arewa wajen guda nawa, da gangan ya kashe su, da gangan ya zo ya NYSC a nan arewa ya kashe mutanenmu, ya gudu yana America. Kuma yi tweeting aka faɗa aka watsa, me kun a kama shi. To mu sani ba ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, wallahu alam, amma dai an ce yayi ya faɗa. Dan Najeriya ne na America. Kaga wannan inda musulmi ne akwai haƙƙi a kansa. To mutum da ba musulmi ba ne, kafircin da yi kala kala, yana cin kafirci da wani zunubi, Allah shi zai masa hukunci. To a ƙarshe wannan hukuncin ya danganta ga me aka yi, wace irin cuta ce, shin cutar yasa su turawa wani sa'in ba sa binne mutum sai an duba ya aka yi mutu, sai an duba ya aka yi mutu. Duk da cewa likitoci sun amincewa likitoci yan uwansu ba sa tuhumar su, to amma idan wato yan uwan mara lafiya, patient, suka kai kara, ana sake bincike, ana sake bincike, a sake duba wani aiki aka yi mata, mai ce matsalar, ya aka yi. To don aka gane irin wannan da laifinsu, lallai ya wajaba a musu hukunci. In kisa da gangan a musu hukunci, in sa kuskure ne sai wannan wato shubha amd wanda yake mai kama da gaske, mai kama da gangan, ko alkhata, ko a bisa kuskure yi. Akwai matar da aka yanka cikin, almakashi ya fada ciki, aka dinki. Wannan katon kuskure ne, katon kuskure. To Allah ke a tsoron da muke ji kada a ce likitoci su dinga yadda masu private hospital su dinga yadda makanikin mota yake, makanikin babur yana gyara, kaka masa gyaran wani abu, sai ya haka, sai ga wata matsala a can, sai ya shiru don ka dawo gobe. Me ya kamata a yi? Ya ce wannan ma ya lalace, a gyara maka gaba kiɗa. To mar dokta ya ga cewa kana da cuta kala kala a jikinka, kuma ɗaya ta kawo ka, sai nusar da kai zuwa shauran, a ba da bayani yadda za a maganin su gaba kiɗa. Amma ya shu don ka sake dawowa bayan sati ɗaya, to hakika mutum bai kyauta ba, ya faɗa inda ba a so. Wallahu alam. Saka da asiri. أقول قولي هذا والسلام عليكم.